Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Mata Rahama Ne na Anti Bilkin Funtuwa. Yau za mu tashi a kashi na biyu. Rayuwar Gwaggo Kyaftin rayuwa ce irin wadda duk ɗiya mace ke fatan kar ta kasance cikinta. Dalili ko shine, Gwaggo Kyaftin irin matan nan ne da mawaƙa kan rera wa waƙa da taken cewa mu mace kyakkyawa ko ta yi aure ba mu dangana ba. Tana da kyau na faɗi da ƙarawa. Ta girma ba uwa ba uba, daga ita sai ƙaninta, wato mahaifin Halima kenan. Sun tashi a wajen riƙon da ya zamanto ba yabo ba fallasa. Bayan an aurar da Gwaggo Kyaftin, har ila yau gidan wahala har na tsawon shekara 3 aka sako ta, duk da dai babu haihuwa. Dan lokaci ta sake yin wani auren, a nan ɗin ma bata sake zani ba. Sanda mijin ke nuna wa Kyaftin ya sa ta ƙara faɗawa wata azabar ta kishiyoyi. A wannan lokacin ne mahaifin Halima ya samu auren uwar Halima, mijin Kyaftin ɗin kuma shine ya ɗauki nauyin hidimar auren. Bayan shekara guda da auren iyayen Halima, babu abin da ya canza a zamansu da Kyaftin da kishiyoyinta. Ga goron haihuwa ya ishe ta. Kwatsam, ciwon kwana 3 ya turnuƙe ƙanin Kyaftin ya rasu. Wannan rasuwa ba ƙaramin ƙara ruɗe Kyaftin ta yi ba. Gaba ɗaya zaman gidan Alhaji ya fita ranta, suka rabu. Tana zaune a gida, ashe mahaifin Halima ya bar amarya da ciki wata 4. Daidai lokacin ta fita ta kaba ta haihu. Aka samu Halima. A wannan lokacin ne Kyaftin ta sake aure na uku. A kullum ana goya mata Halima a kawo mata ita ta yini gidan sabon mijinta. Har Allah ya kawo lokacin yayan Halima ta amso ta. To me zai faru? Malam Dano ya dubi Halima ya kuma dubi Gwaggo Kyaftin. Ya ce, wai kina nufin ki raba Halima da uwarta kenan? Kyaftin ta dube shi da fararen idanuwanta ta ce, ban gane ba. Yanzu Halima tana da wanda ya fi ni ne duk duniya? Ka tuna fa bani da kowa daga Allah sai kai sai Halima. Uwarta na yin aure wasu 'ya'yan za ta haifa. Ni fa haihuwar nake yi? Sai ta fashe da kuka. Ya ce, to shikenan, yi haƙuri mu bar zancen. Kwanci tashi, shakuwa da soyayya irin ta uwa da ɗiya na ta shiga tsakaninsu. Halima da gwaggwanta, har ta fara girma ta zama 'yar kimanin shekara 3. A kullum yara kan yayyaba Malam Dano idan ya dawo kasuwa, a cikinsu har da Halima. A koda yaushe yakan fakaici idon mutane ya riƙa kwalalowa Halima ido yana bata tsoro. Nan da nan sai ta firgice, ta ruga wajen gwaggwanta. Rannan dai har gwaggo ta farga sai ta ingiza Halima inda Malam Dano yake, ta koma ɗaki ta laɓe a jikin labule tana leƙen abin da ke gudana tsakanin Malam Dano da Halima. Sai ta fito ta riƙe hannun Halima ta ce, sannu malam mai firgita marainiya da idanu, kai baka iya gaya min cewa baka san zaman Halima sai kawai ka riƙa wahalar da idanuwanka? Nan da nan Malam Dano ya harzuka ya ce, to ke yarinya ce? Tun farko ai na nuna miki bana son zamanta, ki bar ta a hannun uwarta. Amma kika fara yi min kukan gulma, in kin ji zafi ki mayar da ita hannun uwarta a yau. Ta ce, sha kuruminka, daga ni har ita gidanka ba wajen zaman mu bane. Wannan shine mafarin fitar Kyaftin gidan Malam Dano. Kyaftin da zinariyar diyarta Halima ana ta zaman zawarci, amma zawarci irin na mutanen da masu gaskiya da hangen nesa. Wannan mai kuɗi ya zo neman auren Kyaftin, amma idan ta yi dogon nazari sai ta zuƙe ta ƙi. Kimanin mutum 6 suka fito neman auren Kyaftin a cikin garin su Dan Musa. Ganin ba ta da niyyar auren su, sannan kuma babbanta ma wato madaurin aurenta na niyyar ɗaura mata aure da wanda ya ga dama, sai ta kulle kayanta ta ɗauki ɗiyarta Halima ta yi hijira zuwa Dutsen Ma wajen dangin mahaifiyarta. Wannan shine usulin zaman Gwaggo Kyaftin da zuri'arta a Dutsen Ma. Kwatsam watan ta 4 a Dutsen Ma Allah ya kawo ma Kyaftin bazawari, malami mahardacin Alkur'ani. Hasali ma ba shi da wata sana'a wadda ta zarce koyar da yara karatun Muhammadiyya. Malam Ahmadu kenan. Matar shi ɗaya Huraira. Gaba ɗaya Aishatu Indo Kyaftin ta ji babu abin santa a duniya kamar Malam Ahmadu. Tunaninta a duniya bata taɓa ɗanɗana zumar soyayya ba sai akan Malam Ahmadu. Ta nuna mishi matsalar ta ɗaya ce, ita ba za ta iya rabuwa da Halima ba. Sai Malam Ahmadu ya yi murmushi ya ce, idan akwai wasu 'ya'yan ma ki ƙaro, domin a duniya babu abin da nake so irin 'ya'ya, sai dai ni Allah bai bani ba. Kyaftin ta ce, na amince malam, zan aure ka. Halima da gwaggwanta aka tare gidan Malam Ahmadu. Cikin kwana 2 Halima ta mayar da Ahmadu kamar mahaifinta. A koda yaushe idan yana gida ko ƙofar gida, Halima na manne a jikinsa. Da karatun Fatiha bakinta ya buɗe. Ba ta da wani lokaci irin na wasan yara sai koyon karatu a hannun Malam Ahmadu. Kamar yadda Malam Ahmadu ya shaida wa Gwaggo Kyaftin cewa shi mutum ne mai son yara, to haka abin yake. Domin shekarar ta ɗaya a gidan Malam, Kyaftin ta samu 'yan riko kamar 3 maza cikin irin almajiran Malam ɗin sun zama yayyan Halima. Wannan abu shi ya fara haɗa Malam da Huraira faɗa, domin kwata-kwata ita ba ta ƙaunar yara a gidan. Kwanci tashi Halima ta sami kimanin shekara 6 da haihuwa. Kyaftin ta nemi shawarar Malam tana son saka Halima makarantar boko. Malam ya ce, haba Kyaftin, kada ki min aikin rashin wayo mana, me za a yi da bokon ɗiya mace? Balle Halima mai hazaƙar ɗaukar karatu?
Ki haƙura kawai da karatu da take ɗauka a wajena. Idan ilimin bokon ne, ba ga 'ya'yanki nan ba maza, ai ya isa. Ta yi dariya ta ce, ai su Bala da Ado da Talle? Ya ce, eh, domin irin riƙon da kike musu, insha Allahu sai sun kasance miki tamkar 'ya'yan da kika haifa. Ta sake yin murmushi ta ce, Ubangiji Allah ya raya mana su malam, ya ƙara mana gaskiya da riƙon amana. Ta fiddo littafin Ahalari ya shiga bata karatu kamar kullum. Auren Kyaftin da Amadu aure ne irin na mutanen da waɗanda ke mutunta kansu sannan suka san darajar aure da martabarsa. Hakan nan ba su da ɗa ba jika, amma sun kafa gidan da zuri'ar Annabi, riƙo kuma na gaskiya ba na san abin duniya ba ko kuma na ganin ido. Yayin da Kyaftin ta zama masaniya ta fannin addininta, hakan nan ɗiyarta Halima ta sauke Alkur'ani tun tana da shekaru 9. Abinci dai a gidan Malam Ahmadu ko mutane sun kai 100 zai ciyar da su, ciyarwa kuma mai kyau, domin a duk shekara gonakin malam akan shuka buhun masara da dawa kimanin 200 zuwa sama. Almajiran malam ke aikata gonakin, amfanin lambu kuwa dan dai malam ya ƙi lamunta a sayar da ba ƙaramar riba za a ci ba. Hakan nan a kullum kwanan duniya su gwaggo Kyaftin ba a rasa dahuwar naman rago ko na kaji na sadakar karatu. Malam na kiwon shanu, saboda haka kusan koyaushe Talla ko Bala sukan je riga inda ake ma malam kiwo don tatso madara, a zo a yi nidamin fura, ana shayar da bayin Allah. Malam Ahmadu bai taɓa gajiyawa ba, hakan nan bai da burin ya tara dukiya a rayuwarsa ta duniya, don haka idan miliyan aka mallaka masa a yau a ranar zai kashe ta a gidansa a ciyar da jama'a. Duk almajirin da ya zo neman karatu a wajen malam bai taɓa yin bara ba balle yawon banza zuwa gidan karuwai ko yin dako a tasha. Daga karatu sai ya tura su makarantar boko idan iyayensu sun yadda, sai ko zuwa gona idan damuna ta yi. Kyaftin kuwa mace kenan jaruma, a kullum tsaye take wajen hidima da abincin gidan malam, ba wai sai ranar aikinta ba, yayin da ta tsaya tsakani da Allah wajen ba su ingantacciyar tarbiyya. A shekarar da za a yi ma Halima aure, wato kimanin shekara 14, ciwon sankara ya saukar wa Huraira, aiki ya ƙara tsananta akan Kyaftin domin ita ke kula da Huraira, yayin da Huraira ba ta iya aiwatar da komai sai an kwantar sai an tayas, har ya zamanto Halima ce ke kwana da Inna Huraira. Akwai wani yammaci da Malam Ahmadu ya shiga ɗakin Huraira don ya yi ma naƙasasshen wuyanta addu'a inda sankara ta yi ma illa. Har ya yunƙura zai tashi don ya shiga ɗakin Kyaftin inda yake kwana, sai Huraira ta dakatar da shi. Ya koma ya zauna. Huraira ta dube shi a sanyaye ta kawar da kai, sannan ta ce, a wannan shekarar malam na ga ishara kala-kala. Malam Ahmadu ya yi kamar bai fahimce ta da abin da take nufi ba. Sai ya ce, kamar wace irin ishara Huraira? Ta amsa, wallahi malam tun kafin in san zaka auro min Kyaftin, kake nuna min muhimmancin ɗan adam da kulawa da yara, ba dole sai mutum ya haihu ba yake samun mai jin kansa. To ni a yau na ga ishara, ban haihu ba, kai ma baka haihu ba, amma riƙon 'ya'yan jama'a yau ga larura ta same ni, na kasance cikin gata. Lokacin da Kyaftin ta zo gidan nan da Halima, na san na tsani Halima a dalilin son da kake nuna mata, amma yau gashi ni ke cin moriyarta fiye da kai da gwaggwanta, domin yadda mikin wuyan nan nawa yake fidda ruwa, ba don kulawar Halima ba, ina zaton babu mai iya shigowa ɗakin nan ya gaida ni. Ta goge hawaye. Malam ya ce, ki gode wa Allah Huraira da kika gane muhimmancin ɗan adam. Wallahi Huraira ba sai ka haihu zaka samu mai jin kanka ba, ɗa na kowa ne. Ka haifi ɗa amma Allah kaɗai ya san mai cin moriyarsa. Don haka jahilci ne ɗan adam ya dinga baƙin ciki wai dan Allah bai bashi haihuwa ba. Kai dai ka shuka alkhairi, to insha Allahu ba za ka rasa mai jin kanka ba. Hakan nan ba za ka rasa mai yi maka addu'a ba bayan ka rasu. Huraira ta ce haka ne malam, amma dan Allah ga wani sako zan bar maka. Wato idan har Allah ya sa ciwon nan bai bar ni na tashi ba, ina son tsakiyata ta kwalliya a baiwa Kyaftin. Hakan nan idan har auren Halima ya tashi bana raye, to fegi na na kusa da firamare wanda na ci gado a sayar a yi wa Halima kayan ɗaki, sai gidan da Tasi'u yake zaune ƙanina ya ware nawa gefen a. Malam ya dakatar da ita da magana ya ce, haba Huraira, ba na son irin waɗannan surutan. Me zai sa ki riƙa rabas da kayanki? Kada in ƙara jin wannan surutun. Me yake? Ya miƙe ya nufi ɗakin Kyaftin jikinsa a sanyaye. Bayan kwana 2 da yin maganar Malam da Huraira, da wani hantsi ƙaninta ya zo duba ta. Tasi'u yana zaune a gefen tabarma, Malam Ahmadu ya shigo suka gaisa. Ya zauna bakin gado ya ce, Tasi'u yau kaga jikin Huraira babu laifi da sauƙi ko? Tasi'u ya ce, ƙwarai kuwa malam, domin satin da ya shuɗe ai ne har na saddaƙat. Huraira ta duba Halima da ke zaune gefen tana shafa mata misaleta a jikinta. Ta ce, Halima, kama ni in zauna. Ta gyara ta ta zauna sosai. Halima ta ci gaba da matsa mata kafafu da misaleta. Huraira ta ce, kamar yadda na shaida maka a kwanakin baya, ina son fegi na a sayar a baiwa Kyaftin kuɗin ta yi ma Halima kayan aure. Hakan nan kuma Malam ya ce, na hana ki wannan zancen Hurera, idan ba za ki bari ba zan daina zuwa duba ki. Tasi'u ya ce, haba malam, an taɓa hana niyyar alkhairi balle ga majinyaci? Ko ni ta sanar da ni abin da take so da dukiyarta, don haka ka barta ta yi alkhairinta, hakan shine abu mai kyau, balle ga wanda ba shi da ɗa balle jika. Bayan Tasi'u da Malam sun gama dogon sharhi wanda ya faranta wa Huraira zuciya har ta yi murmushi, sun jima da fita, sai ga ɗan gidan Malam mai suna Ahmadu, amma ana kiransa ɗan gidan Malam, a dalilin sunansu ya zo ɗaya da Malam, shi ma almajirin Malam ne. Gwaggo Kyaftin ke riƙonsa, ajinsa huɗu a firamare. Ya shiga ɗakin Huraira ya tsuguna ya gayas da Huraira da jiki. Ya ce, sannunku inna, yaya jiki? Ta amsa da sauƙi ɗan gidan Malam, sannan ya juya gefen Halima ya ce, Halima, ga aiken wasiƙa daga malaminmu Malam Aminu. Ta amsa ta dubi ɗan gidan Malam ta yi dariya, shi ma ya yi. Sai ya ce, wai mamaki yake da na ce mishi amsar wasiƙar ki yau, wai yaya aka kika iya rubutu da karatu bayan baki makarantar boko ba, wai ko ni ke rubuta miki? Sai da na rantse masa na ce wallahi kin iya, wajen su Talla kike koya. Halima ta yi murmushi ta ce, bar shi sai ya ji ina turanci zai ƙara mamaki. To Halima dai ta kai munzalin 'yan matanci kuma har ta so mu samun samari. Alhaji Sabitu shine saurayinta na farko. Idan ya aiko kiranta da kuka take fita. Sai malam ya baiwa Alhaji Sabitu haƙuri akan cewa tunda mareniya ce ya ƙyale ta don ba za a yi mata auren dole ba. Bayan 'yan watanni sai ta ƙara samun sabon bako, Malam Umar, malamin asibiti, yana kiran Halima akai-akai, suna samun jituwa. Kwatsam sai aka mayar da shi aiki birnin Katsina. Wannan canjin shi ya baiwa zuri'ar su Umar damar bashi mata, wato auren zumunci. Yayin da ita kuma jama'a suka shiga matsa mata 'yan neman aure, a cikinsu har da Malam Aminu, malamin makarantar firamare. To a gaskiya a san ran Halima ta auri Umar, amma an yi ma Umar auren zumunci, don haka sai ta ba wa gwaggwanta da Malam Ahmadu zaɓi. Malam Ahmadu ya ce wa gwaggo Kyaftin, a gaskiya son raina Kyaftin zan fi son Halima ta auri Aminu domin na yaba da nutsuwarsa, sannan yana da sana'ar da zai tallafi kanshi. Hakan nan jama'ar Dutsen ma sun yaba da ɗabi'unsa, sannan kuma shi ma maraya ne kamar Halima ta ɓangaren uba kenan. An ce mahaifiyarsa na can ƙauye tana aure. Kyaftin ta janye hannunta daga tagumi, ta ce hakan ne malam, ni a shirme na da na fi son yayan Talle, wato Idi wanda ke zaune a Jibiya, domin na lura kamar yana da mutunci. Malam ya ce eh haka ɗin ne, amma ban yaba da sana'arsa ba. Kyaftin ta ce mecece sana'ar tasa malam? Ya ce wai wani mai kuɗi yake ma wanki da guga a can Jibiya. Kyaftin ta ce a to wannan sana'ar tashi ba zaunan na bace. Na ma laifin a ce ya buɗe shagon wanki da guga domin kowa da kowa an kuma san shi akan wannan sana'ar. Malam ya ce to ke ma dai kya faɗa. Suka tsaye da shawarar sanya biki Aminu da Halima a watan Maulidi 14 da shi. Duk abin da ake yi na al'ada na fannin al'adar bikin Bahaushe, zuri'ar su Aminu sun kawo gidan su Halima. Saura kwana 56 a kai Halima gidan Malam Aminu da asuba, bayan Halima ta miƙe don gabatar da sallar asuba domin ta tsinkayi kiran sallah. Bayan ta idar sai ta fara shirye-shiryen karantawa Huraira suratul Yasin kamar yadda Malam ya umarce ta da yi duk safiya. Ta kammala ta nemo tsimma ta fara gogewa Huraira mikin da ke wuyanta. Sai ta ji cikin nishi sama-sama Huraira tana cewa Allah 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 ya miki albarka Halima, Ubangiji ya baki ‘'ya'ya na gari. Halima ta ce amin inna. Sai Huraira ta ci gaba da yin wani irin numfashi tare da faɗar ya Allah ya Allah. Nan da nan Halima ta razana ta miƙe a firgice don ta kira goggo ko malam. Kafin su iso, Huraira ta riga mu gidan gaskiya, gidan da ke jiran kowa wanda babu makawa sai mun halarta. Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karatun littafin Mata Rahama Ne na Anti Bilkin Funtuwa, sai mun haɗu a kashi na uku idan Allah ya so.